بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan duniyar, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karanta da mu ta hanyar manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wuri ba ce ta zama, zango ce wadda mutum ya zo domin ya wuce, ko kuma ka ce ɗaki ce ta jarabawa. Duniyar nan ɗaki ce ta jarabawa, kuma akwai kayan aiki na yin jarabawa ɗin. Akwai hanya wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya, wadda ita ce hanya miƙaƙƙa, wadda idan mutum ya bi ta zai zama ya samu ribar shigowa cikin duniya ɗin. Ita wannan hanya miƙaƙƙa ɗin bin ta ake yi, saboda haka tafiya kenan ake yi a cikinta, safar tafiya ce ake yi a cikinta. Saboda haka akwai abin hawa na irin wannan safar ɗin. Kowace tafiya tana da irin kayan da take buƙata dangane da abin hawa ɗin da guzuri da ababen da suka yi kama da haka, amma musamman waɗannan guda biyu, da abin hawa da guzuri. Tafiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinta na cewa tafiya ce wadda take ba ta jiki ba, ta kilometers da sauransu, a matsayinta na cewa tafiya ce ta ma'ana, tafiya ce ta ruhi, to ita abin hawanta shi kuma da irin dole dace da wannan, ya zama cewa ba jiki ba ne, ya zama abu ne wanda yake ma'anawi, abu ne wanda yake ruhi. Hanyar tafiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mafi ƙarfi ko mafi sauƙi ita ce sallah, wanda aka sanya mata suna Mi'rajul Mu'min, ba tsani ta mu'min wanda ta yake hawa domin ya tafi sama. Sama ɗin yana nufin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mi'raj. Ita kuma sallah haske ce, duk wanda ya ƙara a cikinta zai zama yana ƙara maka shi haske ne. Malamai waɗanda suke masana ita wannan hanya, saboda kowace hanya, kowane abu akwai masu fanni, akwai masana ƙwararru a wannan. Malamai masana wannan hanya ɗin suna yin jawabi da sharhi gamsasshe akan al'amarin sallah da kuma sallar dare. Allama Kamal Haidari a cikin wani littafin nashi mai suna Min al-Khalq ila al-Haq ya yi ƙoƙarin ya bayanin matsayin sallah a wato kenan a matsayin wasila ya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana cewa: min al-wadih anna kulla musafirin yahtaju fi safarihi ila rahilati. Abu ne wanda yake a bayyane, bai buƙatar niƙash akan cewa kowane matafiyi yana buƙatuwa a cikin tafiyar shi ɗin zuwa abin hawa, zuwa dabba, zuwa abin hawa. Wa hakaza ma nahnu fihi, to haka ma abin da muke a ciki yanzu, tafiya zuwa ga Allah. Haythu yahtaju al-musafiru wal muhajiru wal a'idu ila rabbih, Ila zadin wa rahilatin. Haka abin da muke ciki a kai a yanzu, ta yadda yake mai matafi da kuma mai hijira da mai komawa ya zuwa ga ubangijin shi yana buƙatuwa ya zuwa ga guziri da kuma abin hawa. Wa adabin wa rusumin, yana buƙatuwa ya zuwa ga ladubba, yana buƙatuwa ya zuwa ga rites, rusum, wanda zai ladabtu da su. Yahtaju ila ulumin wa i'tiqadatin, yana buƙatuwa ya zuwa ga ilmummuka da kuma i'tiqadoji da zai kulla su a cikin zuciyar shi. Wa riyadatin shar'iyyatin, yana kuma buƙatuwa ya zuwa ga tarbiyya ta shari'a, riyada, exercises na shari'a. Yana buƙatuwa ya zuwa ga riyadoji na shari'a wanda shari'a ta yarda da su, ba na bid'a ba. Taban akwai hanyoyi na tazkiyatun nafs, da tsarkake ruhi, da neman shi tarbiyya, da ladabtar da shi, amma na shari'a. To yana buƙatuwa ya zuwa ga wayannan, ba na bid'a. Kullu hadhihi al-umur yahtaju an yatazawwada biha. Duka wayannan ababen da muka ambata yana buƙatuwa ya yi guzuri da su fi hijratihi, a cikin hijirar shi, wa safarihi al-ma'nawi, da kuma tafiyar shi ma'anawiyya, hatta yastati'a an yudima hadha safar, domin ya iya samun damar dawwama a cikin wannan tafiya din, ila Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga Allah azza wa jalla. Kaga wa man yakhruj min baytihi muhajiran, wannan kenan, fa firru ila Allah. An lura, innaka kadihun ila rabbika. To yana buƙatuwa ya zuwa ga wannan ababe: abin hawa, guzuri, yana buƙatuwa ya zuwa ga adab, yana buƙatuwa ya zuwa ga rusum, yana buƙatuwa ya zuwa ga riyada ta ruhi. Wa hunalika riwayatun kathiratun yurja'u ilaiha fi madaminiha. Akwai ruwayoyi masu yawan gaske gaske wayanda suna nan a inda suke, za ka mutum zai iya koma zuwa gare su a inda suke. Su ruwayoyin bai kawo su ba a nan, wasu daga cikin su. Kad bayyana lana nau'a wa haqiqata zadi alladhi yatazawwadu bihi al-musafir. Wanda wannan ruwayoyin sun yi mana bayanin nau'i da kuma haƙiƙanin wannan guzuri din. Ba guzuri maddi muke nufi ba, wanda matafiyin zai ɗauka. Wa arrafatna bir rahila, kuma wa'annan ruwayoyin banda bayanin guzuri sun yi mana kuma bayanin abin hawa din a wannan tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma hiya al-adabu wa rusum allati yanbaghi mura'atuha wa sayru alaiha. Sannan ruwayoyin sun yi mana bayanin al'adab ɗin da rusum, ladubba da rusum ɗin da ya kamata a kiyaye su, a kuma tafi a matafi a kansu, fi athnai hadha sayr al-ma'nawi nahwa al-muntaha, a cikin wannan tafiya ɗin ta ma'ana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine makura ƙarshe. Nahwa Allah subhanahu wa ta'ala, wato kenan zuwa ga Allah azza wa jalla shi naqtatifu min riyadiha, daga cikin gona wa'annan ruwayoyin za mu dan tsinko, ala sabili tayammuni, domin neman albarka kawai, ba domin muna so mu yi kirge, muna iya so mu kai ruwayoyin ga baki ɗaya ba. Za mu kawo kaɗan daga cikin su ala sabili tayammuni lal bayani, domin kawai neman albarka, ba domin bayani ba. Wal mithal lal hasr, domin kawo misalai, ba domin faifaye su da taƙaice iyakance su ba. Bi kadari ma yumlihi al-maqamu alaina, daidai gwargwadon yadda yanayin zai ba mu dama, fi taswiri ma'ana rahila, a wurin suranta me ake nufi da ita wannan dabba din. Fa innana fi sayrina al-ma'nawi nahwa al-ufuq al-a'la wal hadra al-asma, domin mu a tafiyar mu ta ma'ana din zuwa ga sassa mafi ɗaukaka da kuma hadra ta Allah subhanahu wa ta'ala mafi girma, nahtaju ila rahilatin, muna buƙatuwa ne zuwa ga wani abun hawa, tansajimu ma'a hadha al-hal, da ta dace da irin yanayin. Ba lura ba, ba kowane irin abun hawa ba, abun hawan da ya dace da wannan yanayin da safar ma'anawi. Wa qabilatin ila rahilatin tansajimu ma'a hadha al-hal wa qabilatin li hamli al-athqal, wanda kuma za ta iya ɗaukar nauyi.
A boot ɗinta, boot ma'anawi, min dhunubin, irin wa'annan nauye-nauyen, ka san ba kullum mota ke ɗauka ba, min dhunubin wa jafa'in wa ihmalin, nauye-nauyen zunubai, nauye-nauyen jafa'i, nauye-nauyen indifference da gafla da sauransu da sauransu. Fa taksilu ruha, sai ya zama za ta iya wanke ruhi. Ita wani shi wannan abu zai iya wanke ruhi shi wal qalba min tilka al adran, daga wannan dattin. Innaha rahilatul layl, abun hawan shine dare. Wa markabus suluk, shi wato kenan abun hawa na sayar da suluk da safar zuwa ga Allah. Wa buraqus sayr ila Allah ta'ala, wanda yake shine dabba ta tafiya zuwa ga Allah, dare wato kenan. An Imam al-Askari alaihi salam, Imam al-Askari alaihi salam ya ce annahu qala, cewa ya ce innal wusula ila Allah azza wa jalla safarun la yudraku illa bi imtita'il layl. Hakika kaiwa ya zuwa ga Allah, wusul wannan istilahi ne na marafa ban son magana kan shi. Hakika kaiwa ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wata tafiya ce wanda ba a cin mata sai da hawan dare. Dare shi ne abin hawan, in ji Imam al-Askari alaihi salam. Fa salatul layl khairu rahilatin lis-safar, saboda haka sallar dare ita ce mafi alherin abin hawa a tafiya din. Saboda hadisin da ya zo, li'anna li rabbikum azza wa jalla fi ayyami dahrikum nafahatin fata'arrabu laha. Hakika Ubangijinku azza wa jalla a wannan rayuwar taku ta duniya yana da wasu garaɓasoshi da yake yi, bonuses. To ku bijar da kanku zuwa gare su in kun ga dama kenan. Kun gani akwai wata riwaya wadda ta zo da ta yi kama da wannan, amma bai kawo ta ba tunda dama ya ce ba duka zai kawo ba. Cewa Allah ta'ala yana da rara, fudul, fudul kalmar da riwayar ta amfani da shi, Allah yana da rara daga cikin taskokin shi, yana da rarar da yake ba wanda ya ga dama. An sama da rara, rara bonus ɗin kenan wanda yake ba wanda ya ga dama. Wa hadhihi nafahat, wayannan garaɓasoshi din mustamirratun, ba za su yanke ba, suna gudana bin nuzuli, mustamir bin nuzul, suna ci gaba da sassakowa, ghairu munqati'a, ba sa yankewa, saboda abin da yake a inda Allah bai yankewa. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, kuma kyautar Ubangijinka bata kasance abin haramtawa ba. Ubangijinka kullun numid, kullan numiddu. Fala yanbaghi tarku qiyamil layl, saboda haka bai kamata mutum ya bar tsayuwar dare. Wannan nasiha ba wai dan saboda mu muna tsayuwar daren ba, sai dai domin sharing ɗin fa'ida da ma'in ma'abota azama wa'inda suke da azama, kuma tsammanin kila su yi mana addu'a ya zama cewa mu ma mu zama ma'abota wa'annan ɗin, ba domin da'awar tahakkuk a cikin abin da muke karantawa ba. قال الإمام أبو عبد الله الصادق عليه السلام، إمام الصادق عليه السلام لا تدع قيام الليل فإن المغبون من غبن قيام الليل. Kada ka bar sallar dare. Za mu faɗi mai sallar dare, me ake nufi da sallar dare, kamar yadda muka fara bayani jiya. Domin wanda aka yi mashi kamunga shine wanda aka yi mashi kamunga daga barin sallar dare. Wala tarku tilkal halwa allati taksu sahibaha nuran. Bai kamata mutum ya bar wannan kaɗaita ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala wanda take tufatantar da ma'abocinta da haske. Haske na Allah ba haske ma'anawi. Sallar dare tana tufatantar da haske a samuwar wanda yake yin ta. Su'ila Imam Ali ibn al-Husayn alayhi salam, an tambayi Imam Zain al-Abidin alayhi salam, aka ce mashi ma balul mutahajjidina bil-layl min ahsanin nasi wajhan. Me ya samu masu tahajjud ne da daddare suka zama su suna daga cikin wanda suka fi kowa kyawu a cikin mutane a fuska? Hasken yana, za ka ga haske a fuskar su. Me ya same su ne? Me ya samu ma'abota Fakasahumullahu min nurihi. Sai ce domin sun keɓanta da Allah ne, to sai Allah ya ba su tufafi daga hasken shi. Sai Allah ya ba su tufafi daga hasken shi. Fa ulaika hum ulun nuha. Wayannan su ne ma'abota hani, ulun nuha, masu riƙe kansu, su masu hankali wato. Ulun nuha su ne masu hana kansu yin abin da bai kamata ba. Wadancan ɗinka su ne ulun nuha wa khiyaru hadhihi al-umma, su ne zaɓaɓɓun wannan al'umma. Qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khiyarukum ulun nuha, mafifitan ku su ne ma'abota hanawa, masu hana kawukansu, masu hankali. Kila sai aka ce mashi ya Rasulullah, man ulun nuha, su wane ne ma ulun nuha? Fa qala, sai ce almutahajjiduna billahi bil-laili wan nasu niyamun, masu yin tahajjudi da daddare alhalin mutane suna bacci, su ne ulun nuha, masu hana kansu daɗin bacci. Fa kullu lailatin yaqumuha al-insanu lillahi ta'ala fa hiya lailatu qadrin bin nisbati ilayhi. Saboda kowane dare dan adam ya ci sa'a ya dace ya tsaya domin Allah subhanahu wa ta'ala, to dangane da shi wannan shi ne Lailatul Qadr da shi. Kowane dare ka ci sa'a ka dace, wannan shi ne Lailatul Qadr ɗinka. Me yasa? Li'anna ata Allah, domin kyautar Allah subhanahu wa ta'ala la yahtassu bi lailatul qadri faqat, ba ta keɓanta da Lailatul Qadr kawai ba. Walau ta'arrada al-insanu li nafahati llahi wa ata'ihi fi madaniha, saboda haka da ce mutum zai iya bijirar da kanshi ya zuwa ga wannan garaɓasoshi da kyaututtukan Allah ɗin a inda suke, da zai neme su inda suke, da bijirar da kansa zuwa ga lokacin da suke sauka, ko wani suna sauka, da zai dace lokacin da suke saukan aka ci sa'a sai bijirar da kanshi zuwa ga wannan, ko Lailatul Qadr ne ko ba Lailatul Qadr ba, inda zai dace a lokacin da suke saukan ya bijirar da kanshi, ya hayya a zuciyar shi da ruhin shi, wa fi awqati, a lokutan ta, bi a'mali al-makhsusa, da irin ayyukan da suka dace da wayannan garabasoshin, la hasala alaiha, da zai sami wannan garabasoshin Allah ta'ala, saboda Allah baya ruwa. Wa yanbaghi iltifatu ila ruhi salah wa ma'anaha. Ya kamata mutum ya faɗaka, ya karkata ya zuwa ga ruhin sallah ɗin da ma'anarta, ba sura ta mikanikiya ba, ba wannan sura mikanikiya al-mustalaha al-fiqhiyya wanda mutum yake yi ba shi da muke nufi ba. Ainihin ita sallah ɗin, ruhin sallah, kamar yadda za mu gani insha Allah tafsirin da muka shafa ne. To me ake nufi da sallah, me ake nufi kuma da tsaye da sallah umuman? Ya kamata kuma dukkan malaman tarbiyya suna ishara zuwa ga wannan, komawa ya zuwa ga ruhin sallah ɗin ba, saboda a nan ne ake bambanta. Sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam exactly ita ce irin sallar da muka yi da asuba da nan, amma babu kwatanci tsakaninta ta manzon Allah da tamu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a zahiri yanda manzon Allah yake sallah haka muke sallah. Haka muke sallah. Idan manzon Allah minti 5 yake yi, ma minti 5 muke yi. Dukkan abin da muke yi irin na manzon Allah ne, daga takbiratul ihram zuwa taslimatul tahlil, duka irin na annabi ne. Amma sanin mu da sallah ba shi ba ne sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallah. Idan Imam Khomeini ya ce ban san ma'anar sallah ba, to kaga mu wannan miskini muke kenan. In ya ce har yanzu ban san hakikanin sallah ba misali, to kai kenan me ka sani akan sallah? Ya kamata mutane su faɗaka ya zuwa ga ruhin sallan da ma'anarta. La an naktafi bi surati salah, ba wadatu da sura sallah da shakil ɗin sallah ba, abadan ba shi ba ne wannan, shi wannan ba shi ba ne. Yanaluhu taqwa minkum. Fa idza kanat salatul insani mujarrada suratin bila ma'ana, saboda in sallan mutum ta kasance mujarradin sura ce kawai ba ma'ana, ko tun da aka yi rana ta faɗi ya dinga yi har alfijir ya keto, duka zai zama haba'an mansura, zai zama ya ba kan shi wahala, amma kuma ba komai. Kila sai dai jini ya yi gudana kila a jikin shi, shi kenan.
Idan sallar ɗan adam ta kasance mujarradin sura ba ma'ana, wa zahiran bila batin, ta zama zahiri ce ta babu batini a cikinta, ba hakikanin ta, kamar da ke ta in ka sanya sallar ka a cikin autopilot, ya zama kawai take sarrafa kanta yadda ta so. Haythu lam yatahaqqaq al-insanu, haythu lam yatahaqqaq al-insanu fi martibatiha al-batiniyya wa sirriha min khushu'in wa adam al-iltifati ila ghayri Allah ta'ala. To idan ya zama cewa ta yadda yake mutum bai haƙaƙu a cikin martiba ta batini ta sallah ɗin ba, bai haƙaƙu a cikin sirrin sallah ɗin ba daga khushu'i, bisa khushu'i da kuma rashin karkata ya zuwa ga wani Allah da tarkizi akan Allah subhanahu wa ta'ala, in ya zama babu wannan a cikin sallah ɗin, ba khushu'i, babu tarkizi, za mu bayanin da ya sai khushu'i a gurin insha Allah. Fa inna hadha al-insan, to wannan ɗan adam ɗin sawfa yakunu huwa bi nafsihi mujarrad surati insani. To shi a kan kanshi mutum zai zama ba mutum ba ne a lokacin, zai zama mujarradin suran mutum ne, ba wani abu daban ne ba mutum ba. Duna an yatahaqqaqa bi haqiqatihi, ba tare da ya tahaqquqi a cikin haƙiƙanin me ake cewa insaniya ba. Insan bai zama insan ba. Kamar da Imam Ali yake cewa fa suratuhu suratul insan, surar shi in ka gani surar insan ce, amma zuciyar shi zuciyar baha'im, zuciyar dabbobi. Wa'lam anna salata kulli insanin hiya far'u ma'arifihi at-tauhidiyya. Yawwa, shi abin da ka sani akan cewa ya kai dan adam, cewa sallar kowane mutum reshe ce ta irin ma'arif ɗin da yake da su na tauhidi, yaƙinin shi. Daidai gwargwadon yaƙinin mutum, daidai gwargwadon kimar sallar shi da yake yi. An tambayi Imam Zainul Abidin alaihi salam, aka ce mishi menene, mecece dangantaka tsakanin sallar ka da sallar Imam Ali alaihi salam? Ya ce kun san abin da kuke faɗi? Kamar ɗigo a cikin teku.
صلوات على محمد وآل محمد.
Sallar Imam Zainul Abidin ɗigo ce a cikin tekun sallar Imam Ali. Su biyu ma'asumai ne ba. Ya ce kamar ɗigo a cikin teku, ba ta ɓangaren adadin raka'o'i ba. Kila Imam Sajjad ya fi Imam Ali adadin raka'o'i, zai yiwu. Sayyidu Sajidin zai yiwu. Kila ya fi shi adadin sujud. Ba ta ɓangaren adadin raka'o'i yake magana ba Imam Zainul Abidin alaihi salam, ba adadin raka'o'i yake magana ba, ba tsawon tsayuwa ko tsawon sujud, duk ba wannan yake magana akai ba. Yaƙinin da yake cikin sallar Imam Ali teku ce a cikin yaƙinin da ke cikin sallar Imam Zainul Abidin, ko ba mujamala yake yi ba. To sai ka kalli mu tukuna, me muke yi? Me muke yi? A wannan sallar da muka yi, ta ina ta fita da gaske ne nan na tambaya da shi. Daidai Imam Jafar yake faɗa, abin da za mu ƙare da shi insha Allah. Awwalan wa bizzat. Awwalan wa bizzat. Sallar ka reshe ce ta ma'arifin ka na tauhidi, yaƙinin ka. Fa takunu salatuka hakiyatan anil halin alladhi anta alayhi. Saboda haka sallar ka za ta zama tana hikaito yanayin ka ne na hakika. Kamar yadda aka ce, an ce zai iya yiwa ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga wani mutum yana yin sallah yana wasa da gemun shi. Sai ya ce da zuciyar shi ta yi khushu'i, da gaɓɓan shi sun natsu. Shi ma za mu ga wannan insha Allah. Wa yuqimuna sala. Da zuciyar shi ta yi khushu'i, ba haramun ba ne ba abin da yake yi, ba lura ba kamalin sallah muke magana kai. Da zuciyar shi ta yi khushu'i, da gaɓɓan shi sun natsu. Saboda haka sallar tana hikaito yanayin ka ne alladhi anta alaihi, wanda kake akai. Wa qad jaa an rasulil akram. Haƙiƙa ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna rajulaini min ummati yaqumani fi salat. Haƙiƙa mutane guda biyu a al'ummata za su tsaya a cikin sallah. Shine abin da za su tsaya a sallah su biyu, kowa yana yin sallah shi ko kuma suna yi tare. Wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahidun. Ruku'un su su biyu da sujjadar su su biyu da sujjadar su biyu iri ɗaya. Wa inna baina salatayhima Mithla ma bayna sama'i wal ard. Amma sai ya zama tsakanin sallar su su biyu din yayi kama da abin da ke tsakanin sama da ƙasa a lada, saboda ikhlas, saboda yaqini, saboda imani, saboda taqwa, kowane a maratib ɗin shi. Saboda haka ba ashbah ɗin ba ne, ba ashkal ɗin ba ne, haƙiƙa ake buƙata. Wala yanbaghi an yakhda'aka man aba sujuda. Kakka yadda wanda ya ƙi sujada ya rudar da kai, shine shaitan. Wanda ya ƙi sujada, kada ka yadda ya saka a cikin tawagar shi. Wala yanbaghi an yakhda'aka man aba sujuda wal ammaratu bisu'i. Kada ka yadda wanda ya ƙi yin sujada da kuma mai yawan umarni da laifi, wato nafs ɗinka, kada ka yadda su biyu na su ruɗe ka, da shaiɗan da zuciyarka. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Kada ka yadda shaiɗan da zuciyarka su ruɗe ka, fa yusawwirani laka bu'dal multaqa yawa bil habib. Yadda kai muna cewa sallar bata shiga sinin ɗin mu da kaza kaza, kada ka yanke ƙauna. Kada ka kuskura ka yadda shaiɗan da zuciyarka su sawwala maka nisan haɗuwa da Allah. Saboda Allah ba tafiya ake yi ba ta kilomita kafin a cin mashi. Allah yana nan tare da kai, wa huwa ma'akum. Kada ka yadda ya nuna sun sawwala maka nisan tafiya, nisan haɗuwa da Ubangiji, li kaunika fi awwal tariq, saboda wai yanzu ka fara. Sai su zo su dinga gaggaya maka maganganu haka ga cewa to yaushe za ka kai. Fama tilka illa awhamul akhsarina a'mala. Waɗannan labaran shaiɗan ɗin da labaran zuciyanka akan cewa tafiya tana da nisa, kai kuma yanzu ka fara, saboda haka yaushe za ka kai, ba za ma ka iya kaiwa ba. Waɗannan ba wasu ababe ba ne face wahamomi na waɗanda suka yi asara a ayyuka. Fada'ha khalfa dhahrik, saboda haka ba su waɗannan surutan shaiɗan da zuciyarka a bayan bayan ka, kawai ka fara, kai azama ka fara tafiya, kai azama ka fara tafiya. Fi awwali takbirati ihramin, kana kabbara, farkon kabbara ihram ɗinka ka aje shaiɗan a gefe, ka aje zuciyarka a gefe, sai ka ga taimakon Allah yana zuwa maka a hankali a hankali. A farkon takbiratul ihram, wa anta tarfa'u yadayk, lokacin da kake ɗaga hannunka nan to ka yarfar da su su biyu. Lokacin da hannunka ke dawowa, dama takbiratul ihram yadda suka bayyana a fiqhu, tare da hannun kake, kana fara kabbaran ne tare da ɗaga hannunka, kana kammala takbiratul ihram lokacin da hannunka ya dawo ƙasa. In ce Allahu akbar, haka ake yi, ko ba haka ba ne? Allahu akbar. Shi ɗaga hannun ana so ne, ba ana wajaba ba ne. To lokacin da ka ɗaga ka yarfar ɗin nan, to ya zama ka shirya tun a lokacin ka yarfar da shi. Warattil ma'a man ja'ala umrahu bidlatan fi ta'ati maulahu. Ka dinga karatun Alqur'ani tare da wannan wanda ya sanya rayuwar shi gabaki ɗaya ta zama ya bijirar da ita ne a wurin bautar Ubangiji, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka karanta tare da shi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد. Wa amdahu bisujudi wa du'a. Ka karanta Alqur'ani a cikin sallah ɗin tare da wannan wanda ya sarrafa da rayuwar shi gabaki ɗaya domin bin ubangijin shi, ya kuma tafiyar da rayuwar shi gabaki ɗayanta ɗin a cikin sujada da addu'a. To ka koye shi. Wa huwa yaqulu, lokacin da yake cewa shi manzon Allah ɗin, wa inna rahila ilayka qaribul masafa. Hakika wanda ya kama hanya zuwa gare ka ya Allah, hanyar shi kusa take. Saboda Allah da kusa yake, ko ba lura ba? Mun kusa da mutum, mun kusa da ɗan adam fiye da jijiyar ƙirjin layi. An ce Musa alaihi salam ya tambayi Allah, ya Allah, ya zan yi in same ka? Ya Allah, ya zan yi in same ka? Ina so in same ka, nuna man hanyar da zan same ka. Sai yake cewa, sai yake gaya Musa, idza qasadtani, abin da kake buƙata kawai kenan, in har ka nufe ni nan, faqad wasalt, to ka riga ka kai. Kai ne hijabin kanka, kai ne matsalan kanka, ko ba lura ba, kai ne mushkilan kanka. Kana juya zuciyanka ya zuwa ga mode ɗin ikhlas, ya zuwa ga mode ɗin komawa ga Allah, kawai shi kenan sai ka ga. Wa'taqid wa aqid Kulla zuciyarka alal ma'iyya al-murbiha, ka kulla zuciyarka akan wannan tarayya din mai riba, tarayya da Allah, wato akan tarayya mai riba. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'akum aina ma kuntum. Wannan ma'iyya din ma'akum, ka kulla zuciyarka akan wannan ma'iyya tare da ku yake a inda duk inda kuke. Wa tuba liman akhlasa lillahi ibadata, madalla ga wanda ya tsarkake ibadar shi ga Allah, wa du'a, ya tsarkake addu'ar shi ga Allah, falam yashghal qalbahu bima tara aina, ya zama bai shagaltar da zuciyar shi da abin da idanun shi suke gani ba. Walam yansa dhikra Allah bima tasma'uhu na, ya zama bai manta da ambatan Allah ba saboda abin da kunnuwan shi suke ji. Walam yahzan sadruhu bima u'tiya ghayru, ya zama zuciyar shi bata yi bakin ciki ba da abin da aka ba wani shi. Wanda ke da wannan sifofin guda uku, madalla da shi. Allahumma, abin da ake ce masallar dare, wannan ƙarshen dare ake nufi, ƙarshen dare, sulusin shi na uku. In ka raba dare uku, akwai yadda manzon Allah yake yin nashi, wannan yana da wahala sosai, amma mutum kila zai iya yi, ana wasu ana yi. Manzon Allah ya daren shi gabaki ɗaya yana yin shi ne a tsakanin bacci da farkawa da sallah, da bacci da farkawa da sallah, har asuba haka yake yi. Ba lokaci da yake yin bacci ya farka ya sallah, ya bacci ya tashi haka har gari ya waye. Wannan da wahala, wannan na annabi din qat'an da wahala, ba da bai da sauƙi, amma mutum zai yi kila ana yi sosai. To amma ƙarshen dare ga baki, ƙarshen dare ake nufi a sahur, lokacin sahur shine ƙarshen dare na uku, sulusin dare na uku zuwa alfijir. Kuma duk lokacin da ya fi kusa da alfijir ya fi amfani. Duk lokacin da kake a farke kusa da alfijir, duk lokacin da farkawa ka tafi kusa da alfijir, ta fi albarka, ta fi amfani. Na shi ne ake nufi. A ƙarshe muna cewa Allahumma habli kamal al-inqita'i ilayk wa anir absara qulubina bi dhiya'i nadariha ilayk hatta takhrika absar al-qulubi hujub an-nur wa tasila ila ma'dani azamati wa tasira arwahuna mu'allaqatan bi'izzi qudsik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل